Baba Suda, Sarkin Labari.
Duk wanda matarsa ta haihu, gwamnati ta ce ya je gida ya huta sati 2, kar a gan shi a ofis ya ɗan taya ta aikin jego, sa ruwan ɗumi da goyon jariri zuwa yi masa wanka, a yi masa tsarki ko a sa masa nafkin.
A to ai dama duk wanda ya sarari ya san zai ruwa ai.
To shi kenan yanzu iyaye mata sauƙi ya ƙara samuwa, mai gida da aikin jego gwamnati ta yo kora ba zaman ofis, shi ma yanzu ya zo ya zaman gida ya ɗan taɓa aikin jegon.
Za mu ji daɗi to amma abin tambayar shi ne.
To shin ka fara tunanin me ka iya a aikin jegon wanda za ka yi mata? Ko kuwa dai guduwa za ka yi ka je kai zaman majalisa? To yanzu ke sai ki bar shi arce ko kuwa dai rufe masa ƙofa zaki, shi ma dole zaman gidan ko ya jiya ake ji a aikin jegon.
Eh to ya danganta.
Idan mun je cikin shirin, za mu ji amsoshin gaba ɗaya, shi kuwa kiɗan DJ mai gaurayen maza da mata kowa naka, yanzu ya yi shura a lokacin biki babu birni ba ƙauye, shi ake ta yi.
To ai ba za a haɗa ba tunda zamanin ba ɗaya ba ne gaskiya. Kowa yana amfani da zamaninsa ne.
To an gano cewa ashe wai a kori amada ne, kiɗan mata zalla wanda su kaɗai suke abin su iya su ya su su sha sharafinsu iya sarransu.
In dai amada ta ansa amada, to wallahi ya mace ko ba ta rawa sai ta shiga cikin fili ta taka rawa.
To kaji suna da idan ana so su girgiza to a sa musu waƙar amada su bar mana coge. Suna yanzu kuma sun fi so a sa musu DJ waƙar gwanja yanzu kaga sun kukuna ta ina ne, kuma wanne ne ba wanne ne ba. Za mu zo da cikakkiyar muhawarar da ma fatawar malamai a kan batun. Ku dai kuɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, wanda hakan ya sama muka yi martake da ɗan tala. Amma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar sintirin Bijilante ta ƙasa reshen jihar Kano ta sha alwashin ci gaba da rabanya ƙoƙarinta wajen taimakawa jami'an tsaro don ganin an kawo ƙarshen rikice-rikicen faɗan daba da fashin waya da makami da ke ci gaba da addabar al'umma a wasu sassan jihar nan. Babban kwamandan ƙungiyar Bijilante a nan Kano, Shehu Muhammad Rabi'u ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Yana mai cewa haɗin kan da suke samu daga ɓangaren al'umma wajen samun bayanan sirri da kuma gudunmawar kafafen yaɗa labarai shi ke ƙara sanyawa ake ci gaba da samun nasara wajen kakkaɓe miyagun ayyuka a faɗin jihar. Sannan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta Human Rights Network ta yi kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya ƙara riƙon ya ƙoƙarin sa wajen ganin an biya diyyar 'yan uwan mafarautan nan 'yan asalin jihar Kano da aka yi wa kisan gilla a garin Uromi da ke ƙaramar hukumar Esan ta jihar Edo a kwanakin baya. Daraktan ƙungiyar ta Human Rights Network, Comrade AA Haruna Ayagi ne ya bayyana hakan a shafin sa na Facebook lokacin da yake tsokaci kan yadda kawo yanzu aka gaza biyan 'yan uwan mafarautan diyya. Da kuwa hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta yi gargaɗin cewa hukumar za ta riƙa gurfanar da direbobi da masu tuƙin baburan alayyar sahun da ke karya dokokin hanya, musamman ma waɗanda suka saba taka dokar fitilun ba da hannu akan hanya, wato traffic lights, idan an tsayar da su. Shugaban hukumar ta Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir ne ya yi wannan gargaɗin yayin da yake bayani kan wani umarni na musamman, wato executive order, da gwamna Abba Kabir Yusuf ya baiwa Karota game da tabbatar da bin dokokin fitilun ba da hannu akan hanyoyin da aka sanya a manyan titunan cikin birnin Kano. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Sa'adatu Habib Lawan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu iyayen Binciken abin da 'ya'yansu ƙananu suka samu.
A cikin ra'ayin namu kai tsaye, bari mu fara da ra'ayin Sadiq Adam da yake cewa soyayyar fa da kuma rashin son bacin ran yara. Ita kuma Amina First Lady take cewa son abin duniya ne kawai. Amatullah Usman Hudul take cewa wannan sakaci ne da rashin nuna kulawa ga yara, bugu da ƙari kuma son zuciya. Shi ma wannan ra'ayin cewa yake, Baba Suda, wannan rashin kulawa ce daga gurin wasu iyayen, baka san da wa ɗanka yake mu'amala ba. A ra'ayin Abba Soja Zawa Ciki shi ma cewa yayi, Baba Suda kenan, yanzu fa abin sai dai addu'a dan tarbiyyar ba irin ta da bace, Allah ya kyauta. A ra'ayin Yusuf Umar yake cewa to Allah ya ganar da iyayen nan. Sunusi Salamin Jibir kuwa shi ma bayyana ra'ayin shi yayi kamar haka, wallahi Baba Suda, wannan shine sakacin iyaye, yanzu ya kamata mu canza. A ra'ayin Murtala Gali cewa yayi, Suda ƙarshen duniya kenan, Allah ya bar mu da imanin mu. To bari mu karkare da saƙon Aisha Sheka Sabuwar Abuja wadda take cewa Baba Suda, maganar gaskiya sam son zuciya ne kawai, kuma dama son zuciya ɓacinta. Allah ya shirya mana zuri'a ya kuma ba mu ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda kiɗan amada a lokacin biki yake neman yin ƙaura, duk da cewar shi kiɗan na amadar kiɗa ne na mata zalla, su ya su suke abinsu, su girgije su cashe iya san ransu, kuma yawanci a cikin gida suke a barsu, su yi rawarsu irin wacce suke so, waƙa da baituka iri-iri, ba wanda ya ji ba wanda ma ya gansu balle ya san me suke faɗa. Sai dai kawai idan ta yi musu daɗi a jiyo shewarsu. To di yadda aka yi idan ka bincika watakila wata ce a cikinsu ta yi me ta yi, kuma watakila ko wani ma zai zo da tambayar wai Suda me ta yi ne ne, to ai shi Suda yana waje. Tunda dai kiɗan da waƙar da rawar duk sabgar mata ce zalla, kaga te kama da tsarin addini, su yi abinsu su kaɗai suna cikin gida babu gauraye. To kaji suna da idan sun so su gyagije su girgiza iya san ransu to a sa musu amada waƙar su bar mana coge. Amma suna yanzu sun fi so a sa musu DJ, wai shi ne ludayinsa ke a kan dawo, wataƙila ko dan shi maza da mata ne a gauraye, kuma shi yanzu ma wasu duk a ƙofar gida ake a filin Allah, iya ba kwaɓa inna ba harara, kowa ya abin da yake so, don wata rawar ma maza da matan ne a gaurayi. Sai ai ta yi ana ta jujjuyawa, ana lankwashe jiki ana shirin a kamo juna, wai kwaikwayo ake irin yadda ake gani a TV. Kaji ci gaban zamani, bare ma a saka musu waƙar Gwanja, yanzu kaga sun fara tsuma. Si ta girgiza suna yin juyi ga maza sun kewaye gurin suna yin kallo, wani ma ya buɗe baki kamar zai zubar da yawu, rufe bakin galahan.
Dauka sun ci bagas, an gwabza sun yi ragas, an watsa sun bi gari da kallo. Iye sautin ganga na jiyo, har waccan shi ta biyo.
To shin yanzu ku kuna ta ina ne, kuna wajen Medijan gaurayen maza da matan a ƙofar gida a bakin layi kowa yana ta kallo ana abin da ake yi? Ko kuwa dai kuna wajen masu amadar ‘yan cikin gida wajen su mata zalla babu ƙaton gardin da zai shiga. Jakadiya Abida Suleiman mai labule da Hassana Hassan sun jiyo ra'ayoyin wasu mata ‘yan biki a nan Kano.
To ai ba za a haɗa ba tunda zamanin ba ɗaya ba ne gaskiya. Kowa yana amfani da zamaninsa ne.
Gaskiya DJ ya fi daɗi. Wallahi.
Me yasa?
Saboda shi in ana yi za ka yi ta ji kana jin har wani shauƙi kake ji. Ni ina ga ma sau ɗaya na taɓa jin kiɗan ƙwarya, shi ya sa ban ma ji ya yi mun ba kwata-kwata.
Gaskiya gwara DJ akan kiɗan ƙwarya ne.
To wannan na yanzu kenan, su kuma ‘'yan dame suke faɗa.
Gaskiya gwanda dai shi wannan kiɗan dai na amada ɗin, saboda shi wannan iya kawai kiɗe-kiɗe ne namu na mata a cikin gida a sirrance, ba tare da wasu abubuwa da suke faruwa ne sakamakon kiɗe-kiɗen da ake yi a waje.
Shi babu hayaniya, shi kuma kin ga kiɗan DJ ai wani zubin ma ana faɗa a gurin.
A ai ba ma ɗaya ba ne. Kiɗan DJ ai maza da mata ake taruwa, amma kiɗan amada ai iya mata ne muke shagalin mu a da. Yanzu kin ga ai kiɗan DJ maza da mata ake cakuɗuwa har da irin masu ɗan abin nan, amma kuma kin ga na da gaskiya iya mata ne ake yi. Mu sha rawan mu.
To ko shin su kuma masu sana'ar kiɗan na amada, wato kiɗan ƙwaryar, me za su ce a kan batun?
Eh, a lokacin biki amada tana da amfani, tana da mahimmanci, saboda mu gaskiya tsakani da Allah mu amada ba mu batta ba. Mu yanzu gaba ɗaya a janguna a zama an hana DJ, saboda kaga DJ wani zubin yana da zuwa da hatsabibanci aka ɗauko yan DJ nan. Mu ku amadan mu ta ƴaƴa mata za a yi haƙwar gida in cikin gida ba fili, idan cikin gida da fili mu a namu na zamantakewar mu na matan aure kawai ake yi, ba za a yi mana wasu gayya ƴan mata karuwai da ka dawo ba, za a yi mana wasu gayya ƴan rawa da suka dawo ba. Mu iya ƴan kiɗan mu na gida mu ne ƴan rawar. A janguza amada sosai yanda ta kamata, waƙar amada da waƙarta da kiɗanta tsakani da Allah mu gaskiya yana ɗaukar mu na nishaɗi, kuma yana ɗan ɗaukar hankalin kowace ƴa mace. In dai aka ce maka amada ce an buga ta ƙwaryar nan, in dai amada ta ansa amada, to wallahi ƴa mace ko ba ta rawa saboda nishaɗinta da waƙarta da za ta tafi da tamfin kiɗan nan na ƙwarya ina da muhimmanci a game da mu mata, sai ta shiga cikin fili ta taka rawa.
Amma ya batun habaici da abin da ya shafi yi wa kishiya zambo ko wani abu mai kama da haka?
Gaskiya yanzu abin da zan fahimtar maka, wannan zamba da ka sani da habaici da bakan magana da ake a niƙan dutse ake yi namu na kakannin kakanni, mu yanzu amada idan aka sata wallahi nishaɗi kawai ake, ba habaici ba bakan magana.
To ga masanin al'ada kuma Dakta Magaji Ahmad Gaya daga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a zantawarsu da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Mata su suka fi aiwatar da kiɗan, ba a fiye samun maza ba gaskiya. Daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da suke irin wannan kiɗan ƙwarya ɗin, misali akwai Uwaliya Mai Amada, akwai Magajiya Ɗanbatta, akwai Barmani Coge da sauransu. Isar da saƙon nan ya haɗa da nishaɗantarwa da bunƙasa al'adun Hausawa da faɗakarwa da kuma tsarin zamantakewar aure da kuma bunƙasa tattalin arziki. Tasirin zamanin nan sai ya shigo da disashewar kiɗan ƙwarya ɗin. Yau ya samu kansa cikin wani la'ila ha'ula'i wadda al'amuran koma baya yake samu.
To ko ina fatawar malamai akan batun? Ga abin da Malam Ali ɗan Abba ya faɗa wa jakadiya Zulaihat Haruna Shamai.
Haɗuwar mata domin yin biki ta hanyar kiɗa irin nasu, wannan ba laifi ba ne a cikin shari'a. Domin a baya tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bikin da ma babu dindufa da ake yi, akwai dindufa da ake bugawa, to wannan yana zama kamar biki ne lami. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta wa mata a buga musu wannan dindufa din, wanda shine yake alamta cewar lalle ana biki. To mata su kasance zallar su su ya so a yi biki a kaɗa irin waɗannan abubuwa ba yi da laifi, amma dai wannan harkar dijan, tunda maza ne za su zo su sarrafa, su kunna, su kashe, su saita, to dole sai sun shiga cikin mata. Kuma yanayin tashin sautin ba irin kamar waɗancan ba ne. Don haka harka ta shantu kamar kiɗan ƙwarya da sauran waɗannan abubuwa da al'ada ta Bahaushe ake yi sun fi zama daidai da wannan harka ta DJ. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane daban-daban suka yi ruwan muhawara.
Imran Musa Jahun kace shi fa zamani ko na ce komai lokaci ne, amma babu shakka kiɗan ƙwarya na da ya fi kiɗan DJ na yanzu, musamman tsafta da wajen aiwatar da shi. Sai dai mu ce iyayenmu mata Allah ya sa su gane komai cikin sirri, kuma na kama kai ya fi daɗi. Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ya ce Allah sarki rayuwa, duniya juyi juyi, kwaɗo ya faɗo a cikin ruwan zafi. Zamani kenan, kiɗan ƙwarya ya fi kiɗan DJ daɗi.
Da kuma sanya nishaɗi har ma da ma'ana da faɗakarwa har ma da ilmantarwa. Sadiq Gimba Muhammad ya ce lalle ko abu su da abin nan yana bala'in ban haushi yasin. Ji nake kamar na je na rufe su da duka dan Allah hajiya gwamnati ki hana. Yasira Sani ta ce yo mata ai daman iyayen biɗa ne, Allah dai ya ƙara shirya mu kawai. Abdullahi Wali zawa ciki ɗora hannu aka yayi daga nan kuma ya ajiyar zuciya. Ya ce wannan gaskiya ne, wasu lokutan ma waƙoƙin da ake sawa a wajen DJ abin babu daɗin ji. Ya kamata duk wanda yake so auren sa yayi albarka yayi abin da ya dace. Kai dai Allah ya shirya mana al'umma. Daga nan sai ya ɓata rai abinsa. Abba hukuma kibiya ya ce lami kenan kiɗan da babu maza a gurin ai ba DJ ba ne. Amma Aliyu Samegu gidan Uwalle ya ce shakka yanzu Hausawa sun watsar da al'adu sun koma DJ. Fatan mu dai Allah shirya mana zuri'a, na koma Samegu abina. Hamisu Shuwa wa ɗan bagina a jiya zuciya ya ce abin babu daɗi baba su da gaskiya barin al'adar da aka yi ba ci gaba ba ne, saboda riƙe al'ada yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar kowace al'umma. Awal mai shayi ikar shi ma a jiya zuciyar yayi ya ce mutanen zamani kenan. A gaskiya baba su da wannan haka yake, amma dai abin akwai takaici ganin yadda kiɗan ƙwarya iya mata isu ya fi samo asali a cikin addini ma al'adar malam Bahaushe ba kiɗan DJ ba, sabida haka iyaye a kula, Allah dai ya shirya mana zuri'a. Na so ɗaukan ra'ayin Bashir Usman Jeli da ya dafe haɓa ya ce Allah shi kyauta ya fita a guje, da na Dini Zakin Kura da na Inusa Sale Gamadam da na Riƙayya Irgaya da kuma Munir Jibrin Farawa, sai dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla an yaba da aikin mai dala, kuma da ba kai nisa ba da mun ji taka fahimtar, ko shin kai ma kana wajen kiɗan dijan ne masu gauraye, ko kuwa dai kana wajen ‘'yan amadar nisa'u zalla ba mis. Amma dai na san ko biki da aka yi a gidan karan nan nisa'u mata zalla ba mis suka yi abunsu. Ba wani ƙaton gardin da ya musu kutse. Bare ma a ce za a gayyato ‘'yan hizba su zo suna biyo larabcin nan na almar'atu kullaha gaba ɗayanta auratun. Ma adal waje hawal kaffaiha, idan ka duba cikin littafin Ahadari za ka tarar da jawabin. Allah Ubangiji ya sa mu dace da aikin da ya daidai da koyarwar addini don mu samu tsira a duniya har da gobe ƙiyama. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma duk wanda matarsa ta haihu gwamnatin jihar su ta Kogi ta ce ya je gida ya huta sati 2 kar a gan shi a ofis. Ya je ya ɗan taya ta aikin jego, sa ruwan ɗumi da goyon jariri zuwa su yi masa wanka a yi masa tsarki ko a sa masa nafkin. Shi kenan iyaye mata yanzu sauƙi ya ƙara samuwa. Mai gida da aikin jego, gwamnati ta yo kora ba zama a ofis, shi ma ya je ya yi zaman gida ya ɗan taɓa aikin jegon ko ya ji me ake ji. To mu a nan Kano da ba wannan dokar, shin ka fara tunanin me ka iya a aikin jegon wanda za ka yi wa matar taka? Jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo ra'ayoyin wasu.
Tun da dalilin ya tabbata me zai rage yan je in huta.
A zama zan wallahi tallahi. Kuma ba daga cikin irin mazajen da za mu gudu dan an mana haihuwa.
A to ai dama duk wanda ya sarari ya san sa zai ai.
Kai ma fa kamar irin ku ne masu zama a teburin mai shayi.
A'a.
Zan yi ma menene a ciki? Kowa ka san da irin yanayin shi, kowa da ra'ayinsa. Ni kuma zan yi ba matsala ba ne.
Famfas ne na yaro zaka iya.
Komai ai normal ne.
To Allah Ubangiji dai ya sa ba guduwa mazan za su rinƙa yi su je suna zaman majalisa maimakon taya matan aikin jego ba. Kuma idan ma hakan suka ce za su yi yanzu ke sai ki bar shi ya arce ko kuwa dai rufe masa ƙofa zaki shi ma dole zaman gidan ko ya jiya ake ji a aikin jegon.
Eh to ya danganta, ba kowanne namiji ne gaskiya yake iya taimako a wajen aikin jego ba, Da yi da aljihunsu, ai aikin ba nasu ba ne ba. Za mu ji daɗi to, amma abin tambayar shi ne da ya bada sati 2n ya bada wani tagomashi da zai je ya zauna a sati 2n da zai yi hidima.
To koma dai me ake ciki ran da wannan doka ta zo Kano a gane. Mun tafi wajen Adam Abubakar Indallahi ya kawo mana
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan yadda ake kwashe ruwan idanu domin samuwar wata cuta ta yadda zai taimaka wa fatar idon musamman ta baya, tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin ƙwararru na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Ko wani ruwa ana ce mai silicone oil, akan dan zuba shi. Akwai abubuwan ana cire su zuwa wani lokaci, ya danganta da wanda yake aikin da kuma abin da yake faruwa. More especially in akwai ciwo a bayan idon, ko barewa ko wani abun, ko jini ya taru ya fartsu a cikin ruwan idon ya cika ko wani abu. Wanda aka samu ciwo a cikin janyo jini ya fartsu ko ya tarwatse ko ya fashe ko fatar ta baya ta bare ko girma ko sauran, to ana samun wannan sai zama sai aka ga sai an yi wato aiki wanda za a cire a kwashe wannan ruwan, a kwarfe shi tsaf, sannan kuma a ko a zuƙe shi, sannan a canza shi a sa wani. Wani lokacin ma ana cire a gurin in ya danganta da yadda aka samu wannan abu. To shi wannan yana taimaka ne ya danne fatar idon ta baya.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.